Abu na farko, an ce in magana akan taimakekeniyar juna a zawiyoyi. Na biyu, jan hankali akan ƙara zage dantse akan neman ilimi boko da arabi. Wannan kaga magana ce guda uku daban-daban. Na hudun da aka manta shine bayan an nemi ilimi boko da addini, to kuma a nemi sana'a. Shine abin da na ga ba a rubuta ba. To abu na farko, ya kamata dukkaninmu mu san kowace zawiya inda take wakiliyar majalisar manzon Allah ne. Duk inda kaga almajiri a zawiya da wani shehin zawiya a zaune, ya tuna maka cewa wannan zawiyar abin da yasa almajiran nan suke zaune saboda Madina ta musu nisa ne. Da a ce a kusa da Madina suke, ba wannan zawiyar za su zauna ba, suna masallacin manzon Allah ne. Lokacin duk da kaga wani shehi zaune a wata zawiya, abin da yasa muridan nan suka riƙe shi suka sa shi a gaba komai yayi musu a matsayin jagora, saboda sun zo ba su iske manzon Allah ba ne, sai suka ajiye shi a wannan kujerar. Da sun iske manzon Allah, wurin manzon Allah ne za a iske su. Ashe in ka kalli kowace zawiya, imtidadi ne daga zawiyar manzon Allah. Wannan zawiyar tana wakiltar masallacin da manzon Allah ya rayuwa ne a ciki. Wannan shehin yana wakilcin manzon Allah ne saboda shi magajin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah daman shi ya faɗa, al-ulama'u warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrithu dirhaman wala dinaran, fa innama warathu al-ilma, faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafirin. Dan haka shehin da ke zaune a kowace zawiya wakilin manzon Allah ne. Mu muridan zawiya mu ne madadin sahabban nan da suka je suka yi wa manzon Allah mubaya'a. Baya'anaka ala sam'i wa ta'a. Mun yi ma mubaya'a yadda sahabban nan suka wa manzon Allah, shine shehin su. Haka da muka zo ba mu samu manzon Allah ba, sai muka samu wakilin shi, sai muka yi masa wannan mubaya'ar. To idan muka gane haka, sai mu ce to muna da ayyuka guda uku. Mu fahimci masallacin manzon Allah, wannan zawiyar ta farko a ban ƙasa, ya idararta take. Sai mu kalli wannan zawiyar wadda aka ce reshen waccan zawiyar ce. Ka san ko makaranta aka ce an yi affiliating makaranta kaza da makaranta kaza, ana so a iske wannan abin da duk take koyarwa, da zaka je can headquarter haka zaka samu. Dan Allah, haka ne ko ba haka ba? Ba za ka taɓa ganin jami'ar noma ta ba da affiliating da jami'ar likitanci ba, da wani ɗan makaranta a wani gari na likitanci sai a ce affiliating to jami'ar noma ta gari kaza, ba zai yi ba, ba ɓangaren ba ne, haka ne? To ya aka ce wannan zawiyar affiliating ne da zawiyar manzon Allah, dole ya zama courses ɗin wannan zawiyar dukkan su shi aka yi a zawiyar manzon Allah. To mu sani, zawiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zaman zikiri kaɗai aka riƙa yi ba. Lallai akwai zakirai, su ne ruhin zawiyar, har su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabaraka wa ta'ala ya masa umar da cewa ga ruhin zawiya, dan haka ka tabbata kana tare da su 100%. Shine wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wa la ta'du aynaka anhum turidu zinata hayatid dunya wa la tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina taba hawahu wa kana amruhu furuta. Amma su ne waɗanda ta dalilin su Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa manzan Allah abasa wata walla an ja'ahu al'ama zuwa ƙarshe. Amma fa ba su kaɗai ba ne, zawiyar manzan Allah ba wurin zikiri ba ne kaɗai, wuri ne nan ne kuma majalisar dokoki, dan a nan ne idan wani abu ya zo manzan Allah zai tara sahabbai ce ku bani shawara, fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Dan haka kowace zawiya bayan zaman zikiri, abin da yasa ba zan mai da hankali akan zaman zikiri ba, lallai shine ruhin zawiyar manzan Allah. Dukkan zawayan mu ma da abin da aka san su kenan, aikin su sallah, karatu, sai yawan zikiri da yabo gurin da yabo ga daha, a kullum ba su jin gajiya, inji mai gora. To bayan nan zawiya majalisa ce. Shin haka shehannanmu da halifofinmu suke?
Suna da irin waɗannan 'yan majalisar da ake shawara da su akan ci gaban zawiya? In babu, to akwai wani course daga waccan headquarter da muka yi affiliating da ita wanda ba mu fara yi ba yanzu. Kaga kila ba za a iya tantance mu sosai ba. Bayan nan, zawiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makaranta ce, tun daga nan ake koyan alifun ba'un ta'un har zuwa fiye da professorship a zawiyar manzon Allah. Da haka kowace zawiya sai ta koma makaranta. Sannan zawiyar manzon Allah nan ne headquarter tsaro, ana ake shirya rinduna idan za a je a kai hari ne, idan za a ba da kariya daga mahara masu zowa, a wannan zawiyar ake yi. Shin zawiyoyinmu suna wannan? Duk idan muka kalli zawiyar manzon Allah, sai mu zo mu kalli waɗannan zawiyoyin. Menene alaƙar wannan da topic ɗin taimakekeniyan nan da nake son in magana akai? Ya Annabi alaihi salatu wassalam ya cimma tsara irin wannan babban institution a cikin shekara 10? Saboda duka wannan an yi shi ne a Madina a cikin shekara 10. Ya aka iya yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da farkon zuwan shi Madina, ayyuka uku na farko da yayi, akwai al-mu'akhat, at-ta'akhi bayna sahaba. Ya haɗa ƙawance tsakanin sahabbai muhajiruna da ansar. Dan Allah, wani babban darasi muke ɗauka a wannan kissar ta mu'akhati da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsakanin sahabbai? Babban darasin shine taimakekeniya kawai. Kuma irin wannan Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim, irin wannan hanyar ya bi yayi nasara, shi ma a kafa tashi institution ɗin wadda take ta yi affiliating da waccan babbar hedikwata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Maulana Professor Sheikh Ibrahim Makari yana ta faɗa mana wani abu, yace akwai wani aiki da Shehu radiyallahu anhu a Najeriya da yazo a mafi yawan wurare, yace da yawa an kau da kai daga wannan ma. Sai yace mafi yawa malaman Kano almajiran Shehu, akwai waɗansu attajirai waɗanda su ma suka sallama wa Shehu Ibrahim. Yace mafi yawa sai ya ɗauki wani attajiri guda sai ya haɗa shi da wani shehi, sai ce na haɗa ku tare, shi ya zauna ya ta bada karatu, kai kuma ka tafi kasuwa, amma kar ka manta da shi cikin hidimanka. Yace su uba uba ɗin nan da aka yi, uba waro, uba ringim, uba lida, yace kowane uba daga cikin wannan ubannin guda uku akwai wani malami da Shehu Ibrahim ya haɗa shi da shi, sai tsayawa wannan. Kaga taimakekeniya ce. Sannan a cikin muridai haka haɗuwa ake a yi aiki tare, duk abin da ya kamata a taimaka wa juna a yi tare. Wannan abin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora sahabban shi tun farko, kuma ba a samu fashal sai da aka fara rabuwa ba. To haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi, haka ya kamata kowace zawiya su kalli ƴan uwansu. A nan muna tare da Maulana Khalifa Sheikh Tayyib. Akwai wani abu da muka taɓa magana da shi a zawiya, yace yana daga abin da yake mai ciwo kullum, wanda yake ganin zawiya sun yi nesa da taimakekeniyar da ya kamata a ce sun fi kowa yin ta. Yace zaka iske wani ɗan zawiya, regular member a zawiya, muridi sadiki, komai nashi na zawiya ne. Wata rana halin rai zai yi wafati ya bar 'ya'ya, amma ko wani member a zawiya ko ita zawiyar ba wanda zai taɓa kallon 'ya'yan wannan marigayin, ya suke rayuwa, ya karatunsu, ya ci da shansu, ya suturarsu, ya wurin zamansu. Kai ka ce Allah bai taɓa halittar babansu a zawiyar nan ba. Lokacin da yake dare da shi ake ta faɗi tashi. To idan kuwa abin da khalifa yake so mu gane, idan har rashin tausayinmu da rashin tuna taimakekeniyarmu ya kai har wanda ya mutu ba za a waiwaye bayan shi ba, wanda ko Allah ka wa alkhairi in ka mutu zai tsaya wa bayanka, ko ya suke da rauni ko ya suke da lalacewa, Allah zai tsaya musu. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma. Ko sai mai Qur'ani yace wa kana abuhuma saliha. Dalilin salahar babansu fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Wannan rahamar ita ta sa babansu ya zama salihi, Bayan wucewar shi, rahama ta sa Allah ya jibanci bayan shi har suka kai inda suka kai, da rauninsu Allah bai basu ba. Shin ba ayar tana nuna mana cewa ƴan uwanmu a zawiya salihan nan ba, nagartattun nan, ranar da ba sa nan mu kula musu? To idan har ba sa rayuwa ba mu kula wa bayansu ba, ya kake zaton in suna rayuwa sun shiga wani hali? Sai khalifa ce kullum yana fata ya ga lokacin da zawiya za ta zama wani institution da za ta iya ɗaukar responsibility na ‘'ya'yanta da suka kasa yin wani abu. Amma a haka za mu iya? Muridai duk mun zo mun zauna a zawiya, sai zikiri sai wazifa? Ba fa ina nufin laifi ba ne. Amma ba za mu iya yin haka ba, don yanzu kana da membobi, kana da muridai, barci a members, kana da muridai 1000. Ba mai tasrifin da zai je ya ɗan bubbuga ya samo 10,000 ko 5,000. Sai aka ce yau ga wani yana buƙatar taimakon gaggawa na 200,000. Muridan nan kowa ma yunwa cikin shi ta ishe shi, amma zikiri kan masha Allahu an koshi da shi. To wannan sai dai in hadiyar hailala za su ma. Amma maganan 100,000 ko 200 Allah ba za su iya ba. Amma da a ce muridan nan 500,000 kowanne yana da sana'a mai ƙarfi, 250 suna da sana'a matsakaiciya, a ƙaddara 250 ɗin su ne suke nan suna tamanin warabuka, suna zikiri a masallaci, ahalin sufa kenan, wanda in an ci an rage a kawo musu. Dan kar ka ji na faɗe su ka ce a zamanin annabi ma akwai su, wallahi suna nan, su kuma su ahalin sufa ne, a ci a rage musu. Wallahi da zawiya tana da wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan muridan an rene su akan su san fa cewa wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu ko walir rasuli. Su san duk abin da suka samu ba nasu ba ne su kadai, akwai na Allah. Wato na Allah aikin zawiya zai da shi, saboda ka san ba za ka ba Allah ba, ka san ma ba za ka taimake shi ba. Ya ko wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin. Da ka duk abin da ya ce kayan Allah ne, sai dai ka taimaki addini da su. Walil rasuli, hadiyan shehi ne wannan. Da Allah muna da wannan lissafin yanzu? Duk abin da muke samu kuma yanzu ganima ne. Kar wani ya ce to ai sai da muka je muka yi buge-buge ne muka samu, ai shi ne ganimar. Da za ka same shi kwance kana gida, sunan shi fai'u, ai fai'u sunan shi. Da ka ji ganima sai da aka zufa aka samu. Da aka muridi da ka je kasuwa, wannan zufar da kai, kaddara da ka gama zufar sai Allah ya hana ka, ya za ka yi? Gurin wa za ka kwato? Ashe da ya baka ganima sunan shi. To a cikin ganiman nan akwai na Allah, wato za a aikin zawiya da shi kenan. Walin rasuli, akwai na shehin zawiya, dan shine wakilin manzo Allah yanzu. Ko kana nufin shi kenan ayar tunda manzo Allah ya wuce ta tashi aiki? Zatan ka kenan gata malam. Sai ce baitul mali, yanzu kana da wani baitul malin, kana da wani jagoran da kai wa mubaya'a wanda ba shehin ka ba? Yan siyasan nan su ne amirul mu'minina, kai ka taba ji ma sun yadda? Yau ka samu gwamnan jihar ka ce amirul mu'minina his excellency wani, shi da kanshi zai yi inkarin sunan. Yau kuma ina na zama amirul mu'minin? Abin da ma zai ɗauka ka faɗa ne dan ka damfare shi kawai ya ji daɗi ya baka dan wani abu. Sallan maula ne shi kan shi ba amirul mu'minina ba ne. To haka za a ci zama amirul mu'minina ne? To dan haka mu umara'ul mu'minina namu su ne shehannan mu na zawiya. To walin rasuli, ka san manzo Allah yana ina? Mu kawo zawiya, shehin zawiya. To wali zil qurba, kaji inda sauran yan zawiya suka shigo. Wal yatama wal masakin duk suna nan ciki. Kana da dan uwanka a zawiya wanda shi Allah bai mai budi irin naka ba, samu ba shi. Kana da miskinai a zawiya da ka san su a ciki, Allah ne ya ce a cikin dukiyarka akwai ka san su, wallahi ba yadda ka iya, kuma shi ya baka, in ma zaka hana zai tambaye ka wata ran. Marayun zawiya suna da kaso a dukiyanka, kar ka ɗauka duk abin da ka samu naka ne kaɗai. 20% na Allah ne da na wannan da aka zana. To duk wannan sai mun sake bitar shi a zawiyoyinmu. Kuma in aka motsa zai yiwu, wallahi zai yiwu. Ko da baka ba da 20% ɗin nan ba, ai shine khumusi ko dan abin da Allah ya hore maka kayi mana. Amma kila akwai muridi yana nan tsakanin shi da zawiya sai in za a maulidin ƙasa, ce nawa aka yi kuɗin mota, ce 10,000 goma, sai ce gatawa. A cikin motar ma yanzu kaga murafiqun, abokan zama ma sun ragu. In a zawiya abokan da ake mu'amala mutum 100 ne, yanzu a mota ku 10 ne. Wani yayi guzurin 3,000, kai kana da 100,000, kana da miliyan 2 account.
In kuka sauka, wannan abokin tafiyar naka, wallahi 3,000 nan da wani zai lallaba ya sace mai ita a jihu, sai dai yi barakan ya dawo, dan iya guzurin shi kenan. Amma in aka sauka za a ci abinci, ba za ka iya ce a zuba mai na 500 ka biya ba, ba ruwanka. Shi daban, kai daban. Anya akwai taimakon juna? To wannan abu laguro ma fa kenan ka kasa taimakon shi. Daman ku ana ce yu'raful mar'u fi safar, ana gane mutum abu laguro ne, mutumin kirki ne ko aka san haka. To abu laguro ma ka kasa taimakon shi, anya in kun dawo gida? To dan haka sai mun canza wannan wada'in, zawiyoyin mu su wuce haka, su zama irin wancan zawiyoyin na zamanin manzon Allah. Ahlus sufa ɗin nan suna raguwa, suna karuwa, ya danganta. Kila wani daga cikin su ya samu dan jari ya tafi kasuwa, dan haka yanzu adadi ya ragu. Kila an yi sabbin baki, an ce har suna iya kai wani lokaci su kai adadin mutum 400, wani lokaci ƙasa da wannan har su dawo 70. Me nake son faɗa? Ahlus sufa ɗin nan abincin sahabbai shine abincinsu, ba su da ko hanyar samun abinci. Shi ya sanya idan gari yayi tsami, kila saboda sun yi yawa yanzu, tattalin arziki a zawiya yayi karanci, wata rana zaka ga waninsu ya fito yana rara gefe, ya za a samu abinci, amma ba sa bara. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafan, ba sa roƙo su dage. La yas'aluna an-nasa ilhafan. Aka ce wai wata rana ana ba da hikaya, wani mutum malami yana da ilimin shi na Qur'ani, yana da ilimin tarihi bakin gwargwado, sai ya je Madina, ya gama ziyara, sai ya je wani dukkani, sai yayi sayayya, sai yake so a bashi discount haka, a mai rage. Mai shago sai ya ki rage mar, yayyayyayi ya rage masa, sai ya rage masa, sai ya ce Allahu akbar, sai ya faɗa masa da larabci dan ya gane, ce Allahu akbar. Ya ce kaga wai Madina ce yau, ɗan Madina ne ake wa naci ya ba da gudunmuwa, ya yi discount a kasuwa ya kasa. Ce Allahu akbar. Ko ina mutanen nan da Allah yake yabo yana cewa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ashe mai dukkani ba jahili ba ne. Sai ya gane an zage shi da wannan ayar, sai ce to su kake tambaya? Yace ai zahabu ma'allazina la yas'aluna an-nasa ilhafan. Eh, ba sa nan da su, sun tafi tare da waɗanda ba sa zuwa su yi ta roƙonka suna magiya. Eh, ya ce tare suka tafi. Kaga sai rama zagi da wannan. Zahabu ma'allazina la yas'aluna an-nasa ilhafa. To haka sahabban nan za su zo a irin haka. Wata rana ahlus sufa suka rasa ya za a yi, abinci yayi karanci, sai na Abu Hurairah sai fito tsakanin hanyar gurin zaman su da hanyar wucewar sahabbai zuwa gida, sai ya zauna. Da ya zauna, ya ce yana zaune sai ga sai na Abubakar ya zo wucewa cikin dare, suka gaisa. Ya ce Abu Hurairah kai ne zauna ne? Ce wallahi wata aya ce, wata mas'ala ce ta dan shige mu, wata aya ce na manta ma'ananta, shine na zauna nan dama ina jira in samu wani wanda zan tambaya mun bayani. Tunda ka zo da Allah wai aya kaza nake son ƙarin bayani akan ta. Sai na Abu Huraira ya ce wallahi lokacin da na tambaye shi ayar watakila ma na fi shiga na ma'anarta. Sai ce amma dai ina dan masa talwihi ne ya gane akwai yar matsala, ban ci abincin dare ba ne, dan haka ina jira idan ya gama bani fatawa kuma sai ce to mu je gida mana a ci abinci. Yace da na tambaye shi ya ce kai shi dai bai san ma bayanin da zai mun ba, dan haka sai ya wuce bai ce in biyo shi ba. Kaga buƙata bata biya ba. Yace ana nan sai ga sai na Umar, shi ma sai na tambaye shi, ya ce ina kwaɗayin in ya gama ban ansa ce to mu je gida a ci abinci mana. Shi ma ya wuce bai ce a zo a ci abinci bai ce sai ga sayyidina Rasulullahi. Yace da na ce ya Rasulullah na tambaya, sai ce a'a Abu Hurairah zo mu je gida. Suna zuwa gida ya jira bakin ƙofa, manzon Allah ya shiga ciki ce akwai dan wani abu, aka ce akwai madara. Sai aka fito da madara a yar kwaciya. Abu Hurairah ya ce yar madarar sai na ji in dai za mu sha ni da annabi ne kowa ya dan samu abin da zai sha. Ya ce to zama a bakin hanya bai kare ba, dan zan koma in dan ƙara tare wani. Wai yana nufin kaɗan ɗinta kenan, ta yi kaɗan da yawa. Ce amma in ni kaɗai za a barwa to na san wannan za a yalwata. Ya ce da manzo Allah ya zauna sai ce min je kirawo ƴan uwanka da ke suffa, ahlus suffa. Ya ce ina jin haka sai na ji to lallai akwai wani abu da annabi ya shirya, amma dai ba dai wannan madarar ba ce. Ya ce to da na zo sai na yi ƙoƙari in zauna a damar manzon Allah, saboda na san duk abin da annabi yake da dama yake farawa. Allah ba shi ni dai ina da rabo a ciki, dan in aka ce za ta zagaya ba za ta zo kaina ba.
Yace da nazo na zauna a daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi da ya ɗau nono sai ya miƙo min, sai ce Abu Hurairah miƙa mana kusa da kai ya sha, wato ba fara sha ba. Yace shikenan, sai na sa abu ya tsaya kuma shikenan sai abin da Allah yi. Yace na kusa da ni ya sha, sai ya maido ƙwarya. Annabi ya ce a ce masa ya sha har ya ƙoshi. Yace mutumin ya ce ya ƙoshi, da na diba sai na ƙwarya ba ta yi komai ba, sai na fahimci to lalle abin zai za ta gyaru. Aka zagaya duka, kowa sai da ya sha. Annabi alaihi salatu wasallam ce to yanzu daga ni sai kai ya rage. Abu Hurairah ya diba ce nonon ba abin da ya ragu a cikin shi. Sai annabi ya ba Abu Hurairah ce to kai ma sha. Yace na sha, na sha, na aje. Annabi ya ce ƙara. Yace na ƙara. Yace na aje. Annabi ya ce ƙara. Ce wallahi ya rasulullah, a cikin nan nawa ba wani gurbi da wani abinci zai ƙara shiga. Annabi ya ce to alhamdulillah, sai ya ɗauka shi kuma sai ya shanye ya aje. Na fita daban a maudu'ina, amma dai dalili kawai ina so in faɗa mana ahlus suffa wata rana, saboda idan yanayi ya shiga har sukan fito masu ɗan nema, amma ba sa bara, dan kar kuma wannan ta zama dalilin da zai sa wani muridi zakiru a zawiya ba sana'a kuma ya ce to yanzu fa an buɗe min ƙofa, za mu yi irin na sahabbai, bari in je gidan sayyidina wani. A'a, su ba su riƙa zuwa suna roƙon kowa ba, ba sa wannan maular. Amma ya kai sayyidina wani da kake da yar faraga, da Allah ka riƙa tuno su sayyidina wani ƴan ahlus suffan zawiya, kar ka bari sai sun roƙe ka. Saboda an ce idan talaka da mai kuɗi suka zauna tare, har talaka ya iya zuwa ya roƙi mai kuɗin, to cikin biyu in za ka raba laifi sai dai ka raba shi biyu. Dan dole abin da ya sa wannan ya je ya yi roƙo, hana shi da wannan yake yi. Da yana ba shi yau da gobe, wata rana ko ɗaya biyu ne haka a wata, wallahi zai ji kunyan roƙon shi, dan zai ce haba mutumin da yake maka baka roƙa ba ma. Da haka duk lokacin da wani ya je ya yi roƙo, kafin a zarge shi, a zargi shi wanda aka roƙa ɗin, anya dai ya yi abin da ya dace. Don haka wani ya zo, wani mutumin karkara, sai zo ni yake tambaya, ya ce mu aka raukar wani abu ne yake faruwa rumbunmu, irin masu ajiyan hatsi ne a rumbu. Ya ce rumbunmu ana ɗagawa ana mana sata, kuma abin yana ta maimaituwa. Amma gaskiya aka raukar ba zan ɓoye ma ba, na san me yi, maƙocina ne, saboda an sha ganin shi. To ni kawai yanzu abin da nake tambaya, shin yanzu idan na zo na sa laya, na yi daidai? An san sa laya da ake cewa ko? Wai a yi wani abu wata musiba ta faɗa ɓarawan. Na ce to kafin ka sa laya bari in tambaye ka, shi wannan makocin naka, shi nashi rumbun yana da hatsi? Sai ce wallahi sama da wata 3 baya da hatsi. Na ce ka taɓa bashi tiya ɗaya, tausayin hatsin shi ya ƙare yana ta awo? Sai ce a wallahi ban taɓa yi ba. Na ce to kai ka jaya ma sata. Ni shawarar da zan baka, akwai abin da zaka yi wanda ya fi laya. Ka kirawo shi tunda manomi ne, ka ce zaka bashi rancen hatsi yanzu, in kaka ta yi ya gama noma ya maido maka, ka gwada shi a haka ya gani. Kar ka bashi kyauta ma, ka ce zaka bashi rance, ka ga in zai ƙara ma sata. To almuhim dai abin da nake son faɗa, kar mai kuɗi ya zauna ya yi ta jira sai an roƙe shi. Ƴan uwanmu na zawiya masu ƙaramin.